To a nan kuma da gaske ne mutuwar Popotu a ƙasar Nijar? To ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin kawo ma wannan labari akan wannan magana ta tabbas ɗin cewa Popotu ya mutu a ƙasar Nijar ko bai mutu ba. Da farko dai assalamu alaikum dai mai saurare wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Ana da tabbacin cewa Popotu ya mutu a ƙasar Nijar bayan kama shi da aka yi ya siya tikitin bogi akan ya fita daga ƙasar Nijar don ya shiga ƙasashen duniya domin yawon buɗe ido. To dai bayan wannan kama shi da aka yi da ya siya wannan tikitin bogi, saboda an san wannan mataki a shari'a, kowace ƙasa da irin matakin shari'a su, in suka kama mutum ya siyan musu tikitin bogi yana niyyar fita daga cikin ƙasar zai shiga wata ƙasar, inda wannan dai abin dai yana da hatsari sosai, saboda an san in dai ka shiga wata ƙasar da tikitin bogi, an san tabbas ɗin cewa ƙasar da ka shiga da wannan tikitin bogi ita za a kama da tabbas ɗin cewa in ka shiga wannan ƙasar kai laifi ko kuma kai abu na ba daidai ba. Duk da dai kowace ƙasa dai da irin matakinta, amma wannan abu na mutuwar Popotu ya jawo cece-kuce a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, inda mutane suke cewa daman har yanzu wai Popotu ma wai yana Nijar, inda wasu da dama ma sun fara mantawa ma da Popotu, inda suke cewa da gaske dai Popotu har yanzu dai ba a sake shi ba dai a ƙasar Nijar, dan da tunin yayi sababbin waƙoƙi, inda mutane kuma suke cewa dan ko a nan Kano kwanakin baya akwai wanda ya tashi tun daga Kano ya tafi har ƙasar Nijar dan ya je ya haɗu da su Popotu, inda ko kuma da ya je yake cewa su Popotu suna nan cikin ƙoshin lafiya. To bayan dai wannan dai ana da tabbacin cewa dai an kama Popotu, inda ake cewa an kashe Popotu. Inda bayan Murja Ibrahim Kunya da ta fito take ta kuka akan wai an kashe Popotu, inda mutane kuma suka ɗauka suke ta yayyaɗawa a kafafen social media wai tabbas ɗin Popotu ya mutu. To har yanzu dai Popotu dai yana nan a ƙasar Nijar a cikin ƙoshin lafiya, inda mutane suke cewa babu abin da ya shafi Popotu, kuma Popotu ya fito ya bayyana wa duniya tabbas ɗin cewa yana nan a ƙasar Nijar a cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya faru da shi. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma labarai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai sauraro.